Cututtukan da ganyen gwanda ke magani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Lokuta da dama mun kasance muna fama da cututtuka da mu da iyalanmu a jikinmu, kuma ga magani a tare da mu, ba kuma kowa ya san shi ba. A cikin gidajenmu yawanci ake shuka gwanda. To yaya ake amfani da ita domin maganin cututtuka da dama da shi wannan ganye na gwanda yake magani? Wannan tasha mai albarka ta AA Boka ta duƙufa don ganin ta samo damar zaƙulo muku muhimman magunguna da Allah ya hore mana a ƙasashenmu na Hausa da kawo sauƙi a rayuwa ga al'umma. Gwanda, kamar yadda muka sani, ana kiranta da dukkan Hausa arewacin Najeriya da kuma Nijar da sauran ƙasashe, bishiya ce da ke da tsayi wacce take da ganye launi kore, wato green leaves kenan. Tana haifuwar ‘ya'ya manya waɗanda ke da zaƙi, amma kuma zaƙin nasu ba na sukari ba ne, natural sugar ne. A tare da su ‘ya'yan gwandan, wato fruit, suna ƙunshe da ɗimbin sinadari masu matuƙar amfanar da al'umma. Ana samun ganyen gwanda ne a jikin ita wannan bishiya ta gwanda. Ganyen gwanda na haɓaka garkuwar jikin ɗan adam, su dai garkuwar jiki, wato immunity, su ne ke zama a matsayin sojojin da ke yaƙi da abokan gaba, wato suna yaƙi da ƙwayoyin cuta a jikin ɗan adam. Haka idan suka karanta, suka ƙaranta ko suka yi rauni, to a halin da jiki ɗan adam zai rangwanta kuma zai iya fuskantar barazana kuma da cututtuka daban-daban. A dalilin haka akwai buƙatar jikin ɗan adam ya samu garkuwar jiki masu ƙarfi, masu ƙarfin gaske, don su iya baiwa jiki kariya daga abokan gaba. Domin samun wannan damar, to sai a lazumci amfani da tsirran itatuwa da kimiyya ta daban-daban, bambancin cewa suna boosting na immunity, cikin har da gwanda. Ganyen gwanda na kashe cututtukan fata, ana sha, a tafasa a yi wanka. Ganyen gwanda na maganin gyambon ciki, ma'ana ulcer kenan. Sai a nemo ganyen gwanda a wanke a shanya, idan ya sha iska sai a saɓe, a sanya ruwan domin da ɗumi, a sanya ruwan ɗumi masu kyau, a misali rabin kofi madaidaici, sai a tarfa zuma kaɗan a sha da safe kullum bayan an karya. Ganyen gwanda na ƙashin tsokokin ciki, na kashe tsutsotsin ciki. Ganyen gwanda na maganin ciwon gaɓoɓi da jijiyoyin gangar jikin ɗan adam. Ganyen gwanda na warkar da cututtukan ciki da kumburin ciki da kuma matsalolin da suka shafi hanjin ciki. Ganyen gwanda na wanke datti da duk wani abu mai cutarwa da ke laulayi a kan babbar hanzanya. Ganyen gwanda na maganin ciwon daji. Ɗiyan gwanda, ma'ana seed kenan, ‘ya'yansa nasu na ƙara lafiyar zuciya don sabuwar vitamin A, C da E a cikinsa masu taimakawa ƙone da kariyar afkuwar matsalolin kamar su ciwon suga da na hanyoyin jini har zuwa ga na zuciya. Ganyen gwanda na gyara ruwan nono ga mace mai shayarwa. Ganyen gwanda na sanya laushin bayan gari idan ya yi tauri da yawa kamar na dabbobi. Ganyen gwanda na narkar da sinadarin cholesterol da yawansu a jiki illa ne matuƙa, musamman ga zuciya. Vitamin E da C da ke ciki suna taimakawa idan Hana kitsen ɗan adam daskarewa a kan hanyoyin jini. Ganyen gwanda na maganin basir mai tsiro da gudawa. Ganyen gwanda na maganin ƙwarnafi. Ganyen gwanda na maganin malaria wacce ta tsananta. Ganyen gwanda na maganin ciwon hanta. Ganyen gwanda na sadaukar da jini da take. Ganyen gwanda na saukar da jini nan take. Ganyen gwanda na warkar da cututtukan ciki. Ganyen gwanda na maganin borin jini. Ganyen gwanda na ƙara ƙwayoyin maniyyi masu rai da lafiya. Gargaɗi: kada mai sauraron mu ya yi amfani da ganyen gwanda domin yana motsa mahaifa. Yawan shan ruwan ganyen gwanda na haifar da ko dai ganin juyawa ko zafin ciki. Wannan shi ne gargaɗin da muke wa mutane ga hanyoyin da za a bi a yi amfani da wannan ganyen gwanda domin taimakon lafiyar ɗan adam. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba.